Bawa babban burinsa idan nagari ne ya sami yardar Allah. Ko mun gano cewa idan bawa ya sami yardar Allah, to ya jefa ya cafe, kuma lallai ya ci babban riba duniyarsa da lahirarsa. Kuma har yanzu mun ce a matakin rayuwa ta tsakanin mutum da mutum, wannan kalma a bar nema ce. To je mun yi bayanai akan darajojin yarda. Mun ce yarda tana nan hawa-hawa, wato ta wani tafi wani. Kuma har ila yau yardar nan akwai yarda da Allah a matsayin Ubangiji, yarda da Musulunci a matsayin addini, yarda da Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam a matsayin manzon Allah, annabin Allah. Shine manzon Allah sallallahu alaihi cewa zaqa ta'amal iman man radiya billahi rabban wa bil islam dinan wa bi Muhammadin rasulan. Lalle ya ɗanɗana ɗanɗanon imani wanda ya yarda cewa Allah shine ubangijinsa, kuma addinin Musulunci addininsa, kuma annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam annabin Allah. To yarda da hukuncin Allah wajibi ne, yarda da ƙaddarar Allah wajibi ne. Nabina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa sallam tasliman kathira. Amma ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh. To muna ƙara godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala, muna salati da sallamawa bisa fiyen halitta na Muhammad sallallahu alaihi wa sallam da alayensa da sahabbansa da masu biye musu da kyautatawa har ya zuwa tashin alkiyama. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya gafarta mana, ya gafarta wa iyayenmu, ya gafarta wa malumanmu, dukkan musulmi da suka riga mu gidan gaskiya, so kusha da sabon kushewa, yara da manya, maza da mata, Ubangiji Allah subhanahu wa ta'ala ya gafarta musu. Idan tamu ta zo, Allah ka azurta mu da cika da imani. Wannan wata da muke ciki mai albarka, Allah subhanahu wa ta'ala ka sada mu da alkhairinsa gabaki ɗaya, ka tsare mu da dukkan wani abu da muke jin tsoro. Wannan dare da muke faman nema, Lailatul Qadr, Allah subhanahu wa ta'ala ka azurta mu da riskar shi. So muna cikin majalisi ne na wannan wata mai albarka inda muke nazari akan tarbiyyar musulunci. Tarbiyyar musulunci, muna kuma nazarin ayyukan zuciya, saboda zuciya idan ta yi kyau, dukkan jiki ya yi kyau. Shi yasa muka yi magana akan ikhlasi, muka yi magana akan taqwa, tsoron Allah, muka yi magana akan san Allah, muka yi magana akan godiya ga Allah, muka yi magana akan haƙuri. Yanzu gashi mun shigo muna yin magana akan abin da ake kira yarda. To mun ba da misali cewa wannan kalma yarda wato tana daga cikin ayyukan zukata mafi ɗaukaka, mafi daraja, mafi girma. Saboda bawa babban burinsa idan nagari ne ya sami yardar Allah. Ko mun gano cewa idan bawa ya sami yardar Allah, to ya jefa ya cafe, kuma lallai ya ci babban riba duniyarsa da lahirarsa. Kuma har yanzu mun ce a matakin rayuwa ta tsakanin mutum da mutum, wannan kalma a bar nema ce. Yarda tsakanin ma'aura, yarda tsakanin iyaye da kuma 'ya'yansu, yarda tsakanin mai saye da mai sayarwa, yarda tsakanin makwabci da makwabci, yarda tsakanin aboki da aboki, duk dai wanda wata hulɗa ta haɗa su, gogayya a fagen siyasa, zamantakewan jama'a, ɓangaren tsaro, ɓangaren kowane sashi na duniya, to idan babu yarda al'amura sukan wargaje. Shi yasa idan ka samu ƙwararren manaja a wani kamfani ko ma'aikata ta hukuma, to ko da matsala za ta kutso kai, to wannan yardar da ke tsakanin su kan kawo sauƙi. Misali, ba san mutum da ƙarya ba, aka ga lalle bana kamfanin za a iya samun damuwa na albashi. Ran da suka kira ma'aikatan suka musu bayanai cewa gashi kaza da kaza da kaza, to zai taimaka min sosai, mutanen za su gamsu, za su yadda, saboda me? Ba su san su da ƙarya ba. Haka nan ɗan siyasan da ya zo yayin da ya kamfen, Allah ya taimake shi da ya ci, ya tsare dangantaka tsakanin shi da mutanensa, aƙalla yana ƙullowa suna ganin shi, ana gaisawa, ana jin halin da ake ciki. Ko da bai musu komai ba, idan ya musu bayanai cewa eh, abun ana nan ana shirye-shirye, to za su yadda.
Amma ya zamana tun da aka rantsar da shi ya ƙaurace musu, bai sake tunkaransu ba, sai ana dab da ba da daman kamfen sannan ya ƙullo, bai musu komai ba, to ba za su taɓa amincewa da shi ba, ba za su yarda da shi ba, za su ɗauke shi a matsayin maƙaryaci, mayaudari, maha'inci, maci amana. Allah ka tsare. To je mun yi bayanai akan darajojin yarda. Mun ce yarda tana nan hawa-hawa, wato ta wani tafi wani, kuma har ila yau yardar nan akwai yarda da Allah a matsayin Ubangiji, yarda da musulunci a matsayin addini, yarda da Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam a matsayin manzon Allah, annabin Allah. Shine manzo Allah sallallahu alaihi cewa zaqa ta'amal iman man radiya billahi rabban wa bil islam dinan wa bi Muhammadin rasulan. Lalle ya ɗanɗana ɗanɗanon imani wanda ya yarda cewa Allah shine ubangijinsa, kuma addinin musulunci addininsa, kuma annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam annabin Allah. To yarda da hukuncin Allah wajibi ne, yarda da ƙaddarar Allah wajibi ne. Me ake nufin alqada? Me ake nufin alqadar? Alqada shine abin da ake fassara da hukuncin Allah. Alqadar shi ake fassara da ƙaddarar Allah. To ita ƙaddara shine abin da Allah subhanahu wata'ala ya aiwatar za su faru tun fil azal. Allah ya bayyana cewa za su auku, kuma ba makawa sai sun auku. Idan sun auku to sunansu alqada, kamar yadda sashin maluma suka fassara wannan, musamman Sheikh Saleh Al-Uthaymin aka yi fassara alqada'u, wato alqadar shine taqdirullahi lil ashiya'i fil azal, shine kaddarawar Allah ga al'amura tun fil azal. Alqada kuma wuqu'uha, aukuwar wannan al'amari. To haka Imam Ahlus Sunna wato Ahmad bin Hanbali yayi wata magana ta ilimi, yace wato sama da mutum 90 cikin tabi'ai da shugabannin musulmi da jagorori cikin magabata na gari da masana fiqihu a manya-manyan biranen musulunci, duk gabaki ɗaya sun tafi cewa abin da sunna ta tabbatar cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya rasu ya ɗora musulmi kan waɗansu abubuwa. Daga cikin waɗannan al'amura na farko shine yarda da hukuncin Allah, shine awwaluha ar-ridha bi qada'illah. Na farko shine yarda da hukuncin Allah. Na biyunsu at-taslimu li amrihi, miƙa wuya ga al'amarin Allah. Na ukunsu as-sabru tahta hukmihi, wato haƙuri ƙarƙashin hukuncin Allah. Wannan al'amura guda uku su ne cikon rukunin imani guda shidan nan, wanda kuma wannan ɓangare shi ya fi wuyan ta'ammuli, domin shi ke bambance mai ƙarfin imani da mai raunin imani. Domin jarrabawa takan iya samun mutum a ‘ya'yansa ko a iyayensa ko a dukiyarsa ko a lafiyarsa, to gwargwadon imaninsa da ƙaddara gwargwadon juriyarsa, gwargwadon raunin imaninsa gwargwadon rakinsa. Saboda haka mai yawan raki akwai raunin imani da ƙaddara. Idan imani da ƙaddara ya yi ƙarfi a wuyan bawa, za wato a zuciyar bawa, za ka yi mamaki al'amura da dama za su faru gare shi na rayuwa, haka zai jure musu, zai mai da al'amarinsa zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. To saboda haka wannan magana magana ce mai matuƙar muhimmanci, mu ba ta muhimmanci, yadda da hukuncin Allah. Wanda bai da hukuncin Allah ba, idan an masa rashi, duk girman shi, duk mukaminsa, zai yi ta kuka, zai yi ta kuka. Banda baka misali, da za ka samu wani ɗan siyasan da bai rungumi aƙidar musulunci da kyau ba, amma yana kiran kansa musulmi, ya nemi wani matsayi na takara, ya je wajen bokaye su ba shi zabba, wasu ma su sa shi ya tona rami ya binne jaki da rai, wasu ma su sa shi ya tona rami ya binne saniya da ranta, Wasu su sa shi ya yanka mage, wasu su sa shi abubuwa masu tarin yawa. In ka ji abin da bokaye suke sa waɗansu akan neman duniya suke yi, za ka sha mamaki. Akwai wanda za a sa shi a ce to ya buɗe ya kwaɓe tsirara ya wuce ta gaban kura ba takunkumi. Saboda neman duniya zai dage ya yi haka. Wani kuma za a ce mishi to zai zauna tsawon wata 3 ba sallah. Ƙarshen da kuma saboda yana neman wannan muƙamin, yana ganin kamar wannan shi zai bashi, saboda bai yadda da qulillahumma malikal mulki, ka ce musu Allah subhanahu wataala shi ke ba da mulki. Zai yi wannan kai wasu ma takan kai su ga makabarta a yanki sashin sabuwar gawa, wasu kan kai su ma ga neman ran mutum, a ce a samu mace mahaukaciya ko wani mahaukaci, kai ƙarshen ta ma wasu a ce a nemo lafiyayye, saboda haka a yaudari mutum, a kashe shi, a ciri wani sashi nashi, saboda me? Ana so a je a riski wani abu. Saboda haka wajibi ne iyaye su ɗora 'ya'yansu akan yadda da hukuncin Allah. Idan kika yi ka ɗora ɗanki ko ‘yarki akan imani da guru da laya, to kin kashe su. Domin ba zai riƙa tuna Allah ba, zai riƙa tuna wannan gurin da wannan layan. Yanzu kaddari mutum ne ɗan kasuwa, an ba shi laya ce je ya ɗora ko ya rataya a cikin shagonsa, ko ya riƙe ta, ko ya sa aljihunsa, ko ya manna a waje kaza. In ya haka ɗin ya sami istidraji, ya yi ciniki, ya ciniki, ya ciniki, baya tuna Allah, zai tuna kawai layi tana da ƙarfi. Gobe ma in ya je ya ciniki, ya ciniki, ya ciniki, kawai haɓa. A za mu sa istidraji kamar sati ɗaya, ranar da ya fito shago ya ji shiru tun da safe, ya ga har 12 har azar sai hamma yake, kuma kasuwa ta gaji haka. Da zai shafa, oh, ai na manta, ya manta layan nan a gida, zai ce yawwa, ai shi yasa na ji shiru. To kun ga imanin ya tashi daga imani da Allah zuwa ga imani da laya, dogaro ga Allah zuwa ga dogaro ga laya, rungumar kaddara zuwa ga rungumar laya. To wannan hatsari ne babba. Saboda haka wajibi ne ga musulmi ya yarda da kaddarar Allah, komai zaƙinta, komai ɗacinta, komai alkhairinta, komai sharrinta, ya miƙa wuya zuwa ga al'amarin Allah, ya yarda da hukuncin Ubangiji. Wannan shine abin da magabata na kwale suke kai, shine abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bar mu akai. To mu ɗauko wayannan kalmomi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya karanta da mu, shine cewa yarda da musulunci a matsayin addini, ko kuma yarda da Allah a matsayin Ubangiji. Ma'ana raditu billahi rabban. Menene ma'anan raditu billahi rabban? Domin kalmar rida yarda da gamsuwa da hukuncin Allah. To ya zamana inda ka yarda Allah shine Ubangijinka, to ka kyamaci duk wani abu na bauta koma bayansa. Ka kyamaci bautar rana, ka kyamaci bautar wata, ka kyamaci bautar taurari, ka kyamaci bautar ruwa, ka kyamaci hatta bautar mutane masu martaba, annabawan Allah, salihan Allah, waliyan Allah, duk ka kyamaci bauta musu, amma dai ka so su. Ka so su, san su yadda ne cewa Allah shine Ubangiji, amma kar ka bauta musu. Amma bautarsu ka kyamace ta. Saboda me? Su kansu sun yi kira ne zuwa ga la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kar ka yadda ko da wasa a same ka ka tsaya a gaban kabari kana roƙon mai na kabarin neman biyan buƙata. Inda zai iya biya maka buƙata, da ya hana kansa mutuwa. Kuma wannan shine jigon wato tafiyar addinin musulunci, ya zama na duk wani abin bauta ka kyamace shi.
Idan ka je waɗansu ƙasashe, za ka ga yadda mutane suka halaka. Ka ga wani yana da digirori a boko, amma ba ta hana shi bautar giwa ba. Giwa kuma halitta ce cikin halittan Allah. Ka ga wani da digirori a boko, amma ba su hana shi bautar saniya ba. Saniya kuma halitta ce cikin halittun Ubangiji. Ka ga wani da digirori a boko, amma yana bautar macizai. Kai, an samu masu bautar ɓeraye, an samu masu bautar, ku duba ɓera, ɓerawo, ce wai akwai mai bauta masa. To ka duba yaya ake yi, wani tunani yake yi, wannan ka sa tarko za ka kama shi. In ya ga kuliya zai gudu, zai tsere. Ya za a yi ka bautata masa? Eh, in ban da cewa lallai shiriya tana hannun Allah, ta yaya za a yi mutum ya je bauta wa wani ba Allah? Shi yasa wani balaraban ƙauye, lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi ƙaura daga Makka zuwa Madina, yana ƙin musulunci, yana ƙin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yana ƙin wa'azin Alƙur'ani, amma rana ɗaya sai shiri. Ta ina ya gano? Yana da gunkinsa a gona. Idan kun tuna darussanmu, mun ce akwai gunkin gari, akwai na unguwa, akwai na gida, akwai na ɗaki, akwai na aljihu, to kuma akwai na gona. Wannan gunkin ya sa shi a gona, ya masa rumfa, ya tsare shi, amma daga nesa ana hangen gunkin, kai ka ce dodon gona ne. Ikon Allah, yana hangen gunkin sai ga dila ya je wajen gunkin. Dila da ya je wajen gunkin sai ya fitsare shi, ya daga ƙafa sai tsallara masa abinan fitsari, yana ihu, kai kai kai, ina dila ya ci gaba da fitsari, ya fitsara gunkin nan tsaf, yana jifan shi da fatanya. Dila nan sai da ya gama fitsarin shi sai bar wajen. Da ya zo sai ce, ka a rabbu ya bulu tha'lubani bi ra'sihi? Ya ce, yanzu wannan ubangiji ne? Abin bauta ne wannan? Dila yake masa fitsari? Ce ka tur da abin bautan da dila yake fitsari shi. Daga nan sai ce, ka wallahi abin da mutumin Makan nan yake kira gaskiya ne. Ya je ce ya yi imani, ashhadu an la ilaha illallah, anna Muhammadar rasulullah. Shi kuma wannan ‘ya'yansa duk sun musulunta, abokanansa sun musulunta, saura shi a cikin Madina. Da suka tashi masa wa'azi, gunkin gidan na sai suka ɗauke shi, sai suka samu wani mushen kare suka haɗa suka ɗaure, sai suka jefa a rijiya. Da ya zo ba gunki, za ka ce kamar an ga an jefa gunki a cikin rijiya. Ya je kuwa ya samu an jefa gunki a cikin rijiya, ya tsaya shiru, ce ka inda da gaske ne kai ubangiji ne, da baka zamo kai da kare tare a cikin rijiya ba. To kaga saboda haka yarda cewa raditu billahi rabban, duk wani abu da ake jingina mashi haƙƙin Allah, karka yadda. Allah yana cewa qul ghayra Allahi abghi rabban wa huwa rabb kulli shay. Shin ka gaya musu ya Rasulullah, shin wani Allah zan biɗa a matsayin ubangiji, alhalin wa huwa rabbu kulli shay, shine ubangijin dukkan komai? Kuda rabbu kulli shay, duk abin da zaka bautawa yana ƙarƙashin shay din. Allah shine ubangijinsa. Idan ka ambaci mutane mafi daraja ka ce annabawa, sai ka ce rabbuhumullah, Allah shine ubangijinsu. Idan ka ce mala'iku, ka ce rabbuhumullah, Allah shine ubangijinsu. Idan ka ce aljanu, ka ce rabbuhumullah, Allah shine ubangijinsu. Idan ka ce duwatsu, ka ce rabbuhallah, Allah ne ubangijinsu. Idan ka ambaci sararin samaniya, kai Allah subhanahu wata'ala ce tusabbihu lahu samawati sab'u wal ardu wa man fihin wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdihi walakin la tafqahuna tasbihahum. Cewa sammai da ƙasai suna tasbihin tsarkake Ubangiji, kore masa ababen bauta ko wato kishiyoyi.
Kuma babu wani abu face yana tasbihi na bautar Ubangiji. Alam tara anna Allah yasjudu lahu man fis samawati wa man fil ardi wash shamsu wal qamaru wan nujumu wal jibalu wash shajar wad dawabu kathirun minan nas wa kathirun haqqa alayhi al'adab wa man yuhini Allah fama lahu min mukrim inna Allah yaf'alu ma yasha. Cewa lallai baka yi dubi ba ne, alam tara anna Allah, baka yi dubi ba ne cewa shi Allah subhanahu wataala abin da ke cikin sammai da wanda ke cikin ƙasai da kuma rana da wata da taurari da bishiyoyi, itatuwa da dabbobi gabaki ɗaya da mutane masu tarin yawa suna bautar Ubangiji, suna sujjada ga Allah. Saboda mai Allah mai aikata abin da ke so. To tunda Allah shine rabbu kulli shay'in, duk wani abu bawan Allah ne, wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdi. Shay'in ɗin nan fa komai ya shigo. Sannan wa huwa rabbu kulli shay, shine ubangijin dukkan komai. Nan ma ba a bar komai ba. Ko menene zaka je ka bautawa? Kabari ne, itace ne, me zaka bautawa? Yana ƙarƙashin wannan shay'in din, shi ma sashi ne na wannan shay'in din. Saboda haka Allah subhanahu wataala kadai zaka yi wa ruku'u, shi kadai zaka yi wa sujjada, shi kadai zaka nemi taimakonsa, shi kadai zaka nemi gudunmawarsa, shi kadai zaka tsaya ka ce masa iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Har ila yau ga wani umarni daga Allah zuwa ga fiyayyen halitta, shugaban manzanni, cikamakin annabawa, wanda aka aiko shi rahama ga dukkan talikai, cewa kul, ka gaya musu, a ghayra Allah attakhidhu waliyan, shin wani Allah zai riƙa a matsayin majibinci? Shine ma'anan wali. Shin wani Allah zai riƙa a matsayin majibinci? Fatiras samawati wal ard, alhalin shi ya ƙirƙiri halittar sammai da ƙasa ba tare da ya koya a wajen wani ba. Wa huwa yut'im, shi ke ciyarwa, wa huwa yut'im wala yut'am, alhalin shi ne yake ciyarwa amma shi ba a ci da shi. Duk wanda kaga ya ci, to cikin arzikin Allah ne. Ma uridu minhum min rizqin wa ma uridu an yut'imun. Allah ce ni ba ni da buƙatar komai a gare su, ba ni da buƙatar wani arziki a gare su. Saboda haka fabtagu inda Allah rizqa wa'buduhu washkuru la ilayhi tuqlabun. Saboda haka ku nemi arzikin a wajen Allah, ku bautata masa, ku gode masa, gare shi za ku koma. Duk gabaki ɗaya mu akwai ran da za mu koma zuwa ga Allah. Kowa zai koma zuwa ga Allah yana bawa, a matsayin bawa. Saboda haka Allah subhanahu wataala ya ba wa manzon sallallahu alaihi wasallam umarni ya karantar da mu waɗannan muhimman darsan cewa raditu billahi rabban, lalle na da Allah shine Ubangiji na. Yarda kuma da Allah shine Ubangiji, dole ne duk wani abun bauta ka kyamace shi, ma'ana duk bautar wani abu ka kyamace ta. Kuma daga cikin abin da zai cika sharuɗan cewa ka yarda Allah shine Ubangijinka, to duk masu kira zuwa ga tauhidi, malamai, ka so su. Son su sashi ne na yarda cewa Allah shine Ubangijinka. Duk waɗansu salihan bayi masu ƙoƙarin nafilfili, masu ƙoƙarin aiki da ilimi, ko da ba malamai ba ne amma mutanen kirki ne, to ka so su. Son su sashin yarda ne cewa Allah shine Ubangijinka. Sannan mutane masu gudun duniya, zuhad, waɗanda duniyar bata dame su ba, damuwarsu lahira, to su ma waɗannan son su sashi ne na yarda cewa Allah shine Ubangijinka. Sannan har ila yau masu wa'azi su yi umarni da kyakkyawan aiki, su yi hani da mummunan aiki, shi ma sashi ne na yarda da cewa Allah ne Ubangijinka. Sannan har ila yau fasikai, mazinata, mashaya giya, masu cin riba, masu kisan kai, masu cin hanci, masu cin abin nan rashawa da shauran ayyukan laifuka, kai tir da Allah wade da abin da suke aikata. Shi mutum a karan kansa ba shi ake ki ba, aikinsa ake ki. Halitta a karan kanta tana da wani kyau Doguwa ce, gajera ce, kyakkyawa ce, mummuna ce, ba ita ake ƙi ba, ba ita ake so ba, halinta ake ƙi, halinta ake so. Buga mana misali wanda malaminmu yake karanta da mu. Yanzu da kwado zai zo nan, wa zai taɓa shi? Alhaji Awal, kwado in ya zo nan za ka kashe shi? Za ka kashe shi ba? Malam Jailani fa? Malam Kabiru fa? An Bauchi fa? Ba ka kashe shi ba. Ya Malam Nuru shi ma ba zai taɓa shi ba. To, ban dai sani ban yi shiga wajen matan nan dai suna iya ihu, amma ba wai su nemi su kashe shi ba. Amma yanzu idan maciji ya zo nan fa, ɗan maciji gangare na mai ƙyalli, kun ga kwaɗo yana da ƙurzun ƙurzun ko ba ka ba? Da shi da ɗan maciji a ɓangaren sifa, wa ya fi kyau? Macijin. To amma da kwaɗon da macijin, wa zai fito nan ya fita lafiya? Kwaɗo. Macijin fa sai inda ƙarfin mai ƙare, ko ba ka ba? Yawa, duk ƙyallinsa, duk kyansa. To ashe kenan mutum ba shi ake ƙin ba, ba shi ake son ba. Me ake ƙi nashi? Halinsa. Me ake so nashi? Halinsa. Saboda haka yadda da mummunan hali rauni ne a yadda ka cewa ka yarda Allah shine Ubangijinka. Saboda haka in dai da gaske ka yarda Allah shine Ubangijinka, to duk abin da Allah ya ce tir da shi, kai ma ka yi tir da shi. Duk abin da Allah ya yi na'am da shi, to kai ma ka amshe shi a matsayin na'am din da shi. Saboda haka ‘yan uwana musulmi da sauran masu sauraronmu a kusa da nesa, ina so kowa ya wa kansa adalci, kowa ya wa kansa adalci. Wane ne zai ce yana so ya samu kusanci zuwa ga Allah, amma kuma ya zamana shi abin da Allah baya so shi yake so? Wane ne yake neman kusanci zuwa ga Allah, ya zama shi kuma duk abin da Allah subhanahu wata'ala yake ƙi, shi kuma yana son shi? Kaga in dai kana so ka samu kusanci zuwa ga Allah, to duk abin da Allah ya ce baya so, to ka ƙi shi. Ga wani misali, wani yaro zai musulunta ko kuma ya musulunta, wani saurayi sai zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, ya Rasulullah, ina so ka halalta mun zina. Sahabbai suka ji wannan magana, suka yi kanshi, suka yi ca a kansa. Manzo Allah ya ce, ku ƙyale shi. Da yake malami ne, cikakken malami wanda Allah ya aiko shi rahama ga dukan talikai, a taƙaice ya gamsar da yaron, Allah ya magance masa san fasikanci. Ya ce, yanzu a tardahu li ummik, za ka yadda a yi haka da uwarka? Ya ce a. Ya ce, walan nasu kazalik, mutane ma ba sa so a yi haka da uwarsu. A tardahu li bintik, za ka so shi ga ‘yarka? Ya ce a'a. Ce sauran mutane ma ba za su yadda haka ga ‘ya'yansu ba. A tardahu li zawjik, za ka yadda a yi haka da matar? Ya ce a'a. To sauran mutane ma haka ba su yadda a yi haka da matarsu ba. Sai ce, ya Allah, ka yaye ma wannan saurayi wannan masifa. Daga nan ba a sake jin wata kalma ta fasikanci ta fito a bakinsa. Meye wa'azi ya samu da kuma addu'ar fiyayyen halitta. To saboda haka muna fatan Allah subhanahu wataala ka datar da mu, ka shiryar da matasanmu, ka zaunan mana da Jos lafiya, ka zaunan mana da Plateau lafiya, ka zaunan mana da Najeriya lafiya. Duk masu su kawo hatsaniya saboda su zubar da darajar gwamnatin jihar da take ƙoƙarin adalci, to muna fatan Allah ka tona asirinsa. Duk wanda yake so ya kawo mana hatsaniya a wannan jihar, Allah ka tona mana asirinsa. Allah subhanahu wata'ala, in masu shirya ne, Allah ka shirye su. Idan ba za su shiryu ba, Allah subhanahu wata'ala ka darkake su. Wanda suka kawo hatsaniya a jihohi irin su Borno, irin su Yobe, irin su Zamfara, irin su Kebbi, irin su Niger, da ma wani yanki na kudancin ƙasar nan, masu shirya a cikin su, Allah ka shirye su.
Marasa shiriya, Allah ka darkake su. Duk waɗansu ko da sunan siyasa ko da sunan menene suka ci amanar ƙasar nan, suka shiga ake zubar da jinin al'umma haka, Allah subhanahu wataala ka darkake su, ka ɗora musu masifa da bala'i. Ya arhamar rahimin, bi izzatika wa quwwatika, ya hayyu ya qayyum, ya rabbal alamin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin, alhamdulillahi rabbil alamin.